Wallahi an tsiyata ni, an tona min asiri, na rantse an tsiyata ni, an talauta ni, an maida ni matsiyace mara aikin yi. Duk shekara sai na shiga dashi ₦25,000 hannu biyu. Duk wata 10 ₦100,000 ake bani. Na shiga hannu biyu da rabi sai in biya kuɗin haya. Sai da na yi shekara 20 ina biyan kuɗin haya, ba a taɓa zuwa an buga min ƙofa an ce fito ki bada kuɗin haya ba. Tanadinsu nake yi, kuma da kuɗin ada albashin nan nawa nake ci, nake sha, nake biya wa yara kuɗin makaranta, har ake bani bashin kaya an san ina da aikin yi. Yanzu an zo an talauta ni, an bankaɗa ni, an tona min asiri. Duk wata, wancan wata an kwashe min kuɗi, ana albashi a kwashe. Wannan watan ma ba amma bari ma na ga alert ɗin ba ma an kwashe shi gaba ɗaya. An tona min asiri, an bankaɗa ni, ban da gidan kaina, haya nake biya. Ta sana'a zan yi in biya mai haya? In ya zo ya buga min ƙofar, na ga kuɗin da zan bashi? Ina na ga kuɗin da zan bashi? In ya ce in tashi, to ina zani? Titi zan je zauna ni da 'ya'yana? An ba mu kuɗin corona, an ce tallafi ne, amma yanzu an zo an ba ana kwashewa. Kun ce mana bashi ne da za a ba mu, ko kuma kun zo kun ce mu biya ku, ba mu biya ku ba. Ya kamata duk wata a dinga ɗaukan ₦20,000 ko 30,000, amma sai a kwashe gaba ɗaya. Kafin a bani kuɗin corona sai da na kashe ₦100,000 da wani abu. Da aka ba ₦500,000, sai da na kashe wa ofis ne alheri ₦200,000, saboda na ga aje Abuja, aje Kaduna sun mana wahala, sai da na ba su ₦200,000. 300,000 kuma zo na biya haya, raguwa kuma na ci abinci. Tsakani da Allah ni ba a yi min adalci ba, an tona min asiri. Wallahi a daina kwashe min kuɗi. Ba a jin tausayin mutane ne? Shin kun ce mu biya ku, mai da ni matsiyaciyar ƙarfin tsiya, a tona min asiri duk duniya, asiri na arfe alalabe, ba san ya nake ci, ya nake biyan kuɗin haya ba, ina da gida, ban da gida, ba wanda ya sani. Wallahi an ba mun adalci ba, ba a yi min adalci ba. Na rantse da Allah da ya halitta, an tona min asiri. Yanzu mai haya ya zo buga gida ce bashi kuɗin sa, bai na ga kuɗin da zan bashi? Ko zan zo na ban ci abinci ban sha ba? Ba da aikin asibitin na dogara ba, shekara kusan 20 ina rayuwa da abina, haka nake biyan kuɗin makarantar yara, kuɗin haya, kuɗin komai, har in taimaka wasu. Yanzu kun gani, idan suka ce duk wata su dinga ɗaukar min albashi na, kun gani yanzu albashi na bai kai ₦100,000 ba. Idan suka ce su dinga ɗauka duk wata kenan, sai a kusan shekara ana kwasan min albashi tab. Amma har ga Allah da an da ka Ubangiji, Allah ka kawo mafita, Allah ka kawo wata sana'a bayan wannan, ya Ubangiji.